Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ministan cikin gidan Najeriya na binciken wasu jami'an kula da gidajen gyaran hali kan zargin taimakawa 'yan ta'adda. Mayakan 'yan tawaye a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa sun yi ikirarin kame ƙarin yankuna ne a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Rukunin farko na waɗanda Hamas ke garkuwa da su a Gaza sun samu 'yanci yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta soma aiki a yau ɗinnan. Labaran B da B. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara bincike kan wasu daga cikin manyan jami'an kula da gidajen yarin ƙasar da ake zargi da haɗa baki da 'yan ta'adda. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shi ne umarci babban kwantarolan hukumar kula da gidajen yari na ƙasar Halliru na Baba da ya binciko wasu jami'an hukumar da ake ganin suna haɗa baki da wasu ɗaurarru wajen taimakawa aiwatar da ayyukan ta'addanci. Kwamitin tsaro na Majalisar Wakilan Najeriya ya gano cewa wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram da suka tsere daga gidajen yari suna shirya kai hari tare da rarraba kuɗaɗe ga wasu ɗaurarrun da ke tsare. Hakan ta sanya ministan la'antar wannan ɗanyen aiki da ake zargin wasu jami'an gidajen yari na da hannu a ciki, tare da shan alwashin cewa duk wanda aka samu da laifi, shakka babu zai ɗanɗana kudarsa. Ministan ya ce lokaci ya yi da za a fara ɗaukar tsauraran matakai kan masu aikata wannan mummunan aiki, domin ya kasance izina ga 'yan baya, inda ya ce ya kamata a matsa ƙaimi wajen inganta sha'anin tsaron ƙasar.
Rikicin kabilanci tsakanin Fulani da Bagi ya yi sanadin hallaka mutane shida a Beji da ke karamar hukumar Bosso na jihar Neja da ke Najeriya. Rahotanni sun ce rikicin ya barke ne a kasuwar mako ta Beji ranar Laraba, wanda ya tada hankalin mazauna yankin. Wannan dai shine karo na biyu da Fulani da 'yan banga na kabilar Bagin ke gama a kasuwar Beji, bayan wanda aka yi a ranar 8 ga watan Nuwamba wannan shekara, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jikkatar wasu guda bakwai. Ana zaman ɗarɗar a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sakamakon yadda manyan jam'iyyun jihar guda biyu, wato APC da NNPP, suka tsayar da gobe Asabar a matsayin ranar da dukkanin ɓangarorin biyu za su gudanar da zanga-zanga a jihar. Wannan na zuwa ne bayan hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na korar gwamna Abba Kabir Yusuf daga kujerarsa tare da ayyana Nasir Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris da ya gabata. Gwamnatin Najeriya ta sanar da wato samar da wutan lantarki ta hanyar hasken rana da ya kai kilomita wato kilowatt 352 a jihar Nasarawa, wanda zai baiwa akalla gidaje 2,000, wuraren sana'o'i 141 da amfanin wato wuraren amfanin jama'a 45 da kuma ƙananan masana'antu 18 wutan lantarki. Wannan shine irinsa na farko a tarihin samar da wutan lantarki a ƙasar. Ga wakilinmu na Abuja, Mohammed Sani Abubakar, ɗauke da ƙarin bayani.
The total interconnected mini-grid is hybrid, consisting of 352 kilowatt solar.
Wannan wani sabon shafi ne a harkar wutar lantarkin Najeriya, saboda tabbas babu wutan kuma sai ƙara tsada take. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya shaida cewa
Abin da muka kaddamar a yau wata babbar shaida ce da ke tabbatar da cewa ba za a cire rai da canji mai inganci a harkar wutar lantarki a ƙasar ba. Wannan yana kuma nuna irin muhimmancin da muka baiwa samar da wadataccen wutar lantarki kuma mai arha, musamman a yankunan karkara.
Injiniya Usman Sha'ibu Usman ƙwararre ne a harkar wutar lantarki, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya wannan harka ta samar da wutar lantarki ta sola abun a yaba ne, kuma gaskiya magana hukuma ta yi rawar gani a wannan abun. Dama tuntunin ya kamata a ce mun samu wayannan abubuwa, kasancewar mu a Najeriya ana samun hasken rana wata 12 a cikin shekara.
Shi ma Malami Shaw Aliyu, ƙwararre a harkar tattalin arziki, ya shaida cewa
Hanya ce ta samar da makamashi ma bukatun ɗan adam da kuma bukatun masana'antu, domin zai ba da ci gaba ga tattalin arzikin ƙasa kuma ya samar da ayyukan yi.
Ga abin da wani mazaunin jihar Nasarawa, Malam Abubakar Sani Babangida, yake cewa.
Wannan babban ci gaba ne, abu ne wanda ya kamata a ce tuntun an same shi. Ka san ita rayuwa ba ta ci gaba, musamman a wannan karni, idan babu wutar lantarki. Da fatan gwamnatin jihar Nasarawa da gwamnatin Najeriya za ta faɗaɗa wannan al'amari.
Jama'a da dama sun yaba da wannan yunkuri. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
An gaida Mama Sani Abubakar. Cutar zazzaɓin dange da sauro ke haifarwa ta kashe mutane 356 a Burkina Faso.
tsakanin tsakiyar watan Oktoba zuwa Nuwamban nan, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa 570 tun daga farkon shekarar nan ta 2023. Ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 19 ga watan nan na Nuwamba, akalla mutane 123,804 ne ake zargin cutar ta kama, ciki har da 56,637 da aka tabbatar, wanda 570 a ciki suka mutu. Karon farko tun lokacin da ya jagoranci kifar da gwamnatin demokaradiyya ta Mohamed Bazoum a wannan Alhamis, wato jiya kenan, Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a birnin Bamako, inda ya gana da takwaransa na Mali, Kanar Assimi Goita. Ko meye muhimmancin Mali har shugaba Janar Tchiani ya zaɓa domin ya kasance ƙasa ta farko da zai ziyarta? Wannan ita ce tambayar da muka yi a Abdu Dan Neto, wani mai fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, kuma ga ƙarin bayani da ya mana.
Lalle General Tchiani ana haɗin baya hita baya hita, shi ma ɗan kaso ne kamar Bazoum. To ya nuna ma jama'a ba haka nan bane. Kuma ziyarar shi ta farko sai ya zaɓi Mali. Zaɓen Mali gare shi gare mu alheri ne, saboda Mali ita ce ta zama madibi gare mu, ita ce ta zama makulli na buɗe hanya ta neman 'yancin ƙasashenmu na Afirka, kuma na gwada mu hanya da za mu hita ta zama mahi a'ala gare mu. To wannan abu na murna ne, kuma haɗuwa da shi da shugaba Tchiani su tattauna su ga ya ne za su yi su ƙara gyara zamanmu, wannan hare-hare da ake kawo mu a fasa su kuma a mamaye wannan ta'addanci. Lalle abu ne na ƙwarai, kuma zaɓin Mali abu ne mai kyau wanda ya dace shi mai a'ala.
'Yan adawa a ƙasar Chadi sun koka kan abin da suka kira yunkurin shirya magudi a zaɓen raba gardama da za a gudanar a ƙasar, inda suka zargi Firayim Ministan ƙasar da taka wato dokokin kundin tsarin mulki, zargin da Firayim Minista Albert Pahimi Padacké ɗin ya musanta.
La charte de transition rénovée par le dialogue national dispose clairement que
Kundin dokokin tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya da taron muhawarar ƙasa ya tsara ƙarara ya nuna cewa dukkanin wani aiki da ya shafi shirya zaɓe zai gudana ne ƙarƙashin wata hukumar ƙasa mai cikakken 'yanci da rashin nuna bambanci tare da yin karan tsaye. Kundin dokokin tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya da zaman taron muhawarar ƙasa ya tsara ƙarara ya bayyana cewa dukkanin wani aiki da zai shafi shirya zaɓe zai gudana ne a ƙarƙashin wata hukumar ƙasa mai cikakken 'yanci da kuma rashin nuna bambanci. Ta hanyar yin karan tsaye ga wannan tanadi na kundin tsarin mulki ne ya sa Firaministan ƙasar tsara wata takardar ɗauke da sunayen 'yan takara da ministansa mai kula da harkokin cikin gida ke jagoranta a ɓangaren ƙasa baki ɗaya, a yayin da gwamnonin yankuna da kuma kantomomi ke jagorantar na ƙananan hukumomi. Saboda haka akan wannan turba ta take dokokin tsarin mulkin ƙasa ya sa firaminista naɗa kansa a matsayin daraktan yaƙin neman zaɓen amincewa da sabon kundin tsarin mulkin, domin ya riga ya tanadi matakan da za su kai ga amincewa da hakan, aikin da ya runguma domin zubar da mutuncin tsarin gudanar da zaɓen raba gardamar. A nan za ku iya gane cewa wani ɓangare ne kan nasara.
Kalaman Albert Padacké. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya sauke manhajar RFI Pure Radio domin ci gaba da sauraron mu kai tsaye ko sauraron labaran da suka gabata. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, 'yan tawayen 'yan Ventura waɗanda ake zargi da samun taimakon makwabciyar ƙasar Rwanda sun yi ikirarin kama wani babban gari a gabashin ƙasar daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓe a watan Disamba. Wannan ikirari na 'yan tawaye na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin kwashe jami'anta na kiyaye zaman lafiya daga ƙasar. Kowane mataki zai bari a samu sahihin zaɓe? Sani Shafi'u mai sharhi ne kan siyasan Afirka, ga abin da yake cewa.
Kasan ka ɗauki ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a faɗin ƙasa kusan marabbayin kilomita miliyan 2.3 ne. Da ake wannan rikicin a gabacin ƙasar nan, ka ɗauka da suke iyaka da ƙasar Rwanda, duka bai wuce kishi 5 ba na ƙasar inda ake wannan rikici. Ko da ke ba nan kaɗai ba ne, akwai wanda ke da kwai 'yan tawaye masu kirarin jihadi. Kenan wannan ba zai hana zaɓe ba a ƙasa mai faɗi kamar irin wannan, musamman ma ƙasar da ta saba dama tare da cikin yaƙi, take da tarihin tsara zaɓe cikin yaƙi tun zamanin wancan tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Kenan wannan ba zai iya hana su su aiwatar da zaɓe ba a daidai wannan lokacin.
Kun saurari wato Sani Shafi'u. A ƙasar Senegal, madugun 'yan adawa Usman Sonko da ke ɗaure a gidan yari ya kawo ƙarshen yajin cin abinci da ya fara a tsakiyar watan Oktoba, kamar yadda wasu 'yan siyasa da kuma suka ziyarce shi suka tabbatar. Majiyar ta tabbatar da cewa ɗan adawar na cikin ƙoshin lafiya, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisu na ƙasar mai suna Guy Marius Sagna ya bayyana cewa yajin cin abinci da Sonko yake yi ya kawo ƙarshe. Wata mummunar ambaliyar ruwa da iska da ake kira El Noni ta yi sanadin mutuwar mutane 50 da kuma jefa wasu da dama cikin halin kakani-kayi a Somalia, a yayin da aka fara wani ruwan sama mai yawa a wannan Talatar da ta gabata. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ambaliyar ta yi matuƙar barna a wasu muhimman wurare na Somalia, ciki har da garin Beledweyne, wani gari mai ɗauke da mutane da dama, wadda ta haddasa kwararar wani makeken kogi na Shabelle da ya rushe gidaje masu tarin yawa. Kwararar ruwan ya kuma sanya mutane da dama tserewa kan tuddai da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Habasha domin neman tsira. A yayin da wata uwa, Hakima Mahmud Harid, wacce ke da yara da dama ciki har da mai fama da nakasa, da ta bayyana cewa sun sha da ƙyar a ƙoƙarin da suka yi na neman tudun mun tsira. A kwanakin baya ne dai iyalai da dama suka tsere zuwa cikin garin na Beledweyne a sakamakon barkewar fada da aka samu tsakanin mayaƙan Al-Shabab da dakarun sojin Somaliya, ba tare da tsammanin za su ci karo da wannan iftila'in da yanzu haka suka fuskanta a garin ba. Hukumar agaji ta OCHA ta ce ruwan saman da ambaliyar ruwan sun raba mutane sama da 1,700,000 da gidajensu. Ambaliyar dai ta tarwatsa tantunan matsugunan masu gudun hijira na Kutimo da ke garin Beledweyne, wanda ya sanya suka kasance cikin wani hali na rana zafi inuwa ƙuna. OCHA ta ce ambaliyar ta rusa gidaje da lalata hanyoyi da filin jirgin sama, abin da ya yi sanadiyar katse zirga-zirgar jama'a da kayayyaki.
Lokaci ne kuma na labarin wasanni. Kai tsaye kuma muna tare da Shamsiya Haruna.
Wato Ahmad Abba, kafin mu shiga cikin labarin, mun samu labarin da ke cewa hukumomin ƙasar Afirka ta Kudu sun sako wannan wato dan wasan na nakasassu Pistorius. Kasan ana ta kai ruwa rana game da sakin shi wannan dan wasa da ake zargi da kashe budurwarsa. To bayan da ta tabarza fiye da shekaru 10 yana tsare, to yanzu dai ya shaƙi iskar 'yanci. To anan kuma dan wasan gaban Brazil Rodrigo ya nuna rashin jin daɗinsa bisa irin kalaman nuna kyama ko kuma zagi da yake gani a shafinsa na sada zumunta tun bayan sa'insar da suka yi da ɗan wasan Argentina Lionel Messi kafin wasansu da suka buga na neman gurbin gasar cin kofin duniya. Brazil dai ta yi rashin nasara a wasan da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Argentina a Rio de Janeiro, karo na uku kenan a jere da ƙasar wadda ta taɓa lashe wannan gasa har sau biyar a tarihi tana samun rashin nasara. Wannan dai ya samu tsaikon kusan rabin sa'a guda sakamakon arangamar da ta auku tsakanin 'yan kallo da jami'an 'yan sanda a filin wasa na Marakana. Kuma Messi, wanda ya zargi 'yan sanda da cin zarafi, an gano shi yana magana da kyaftin ɗin Brazil Marquinhos. A gefe guda kuma an gano yadda yake musayar yawu da Rodrigo, wanda ya ce ya samu sakonnin hoton biri da ayaba a shafukansa na sada zumunta.
Nuna wariya dai abun ba
Ai abun ba daɗi, dan abin da yake cewa yana ta ganin zagi iri-iri tun bayan wannan sa'insar da kuma an ka duba ana ganin kamar Messi ya girme shi, shi matashi ne yanzu yake tasowa. To har yanzu dai muna gabatun na Argentina, wato dan wasan gaban Argentina Angel Di Maria ya sanar da aniyar sanar rataye takalmansa daga duniyar ta mola, amma da zarar an kammala gasar Copa America na ƙasashen kudancin Amurka kenan. Dan wasan mai shekaru 35 zai yi ritaya daga ƙwallon ƙafa bayan ya kwashe tsawon shekaru 15 yana wakiltar ƙasarsa. Di Maria ya buga wa Argentina wasanni 136 tun daga lokacin da ya fara taka mata leda a shekarar 2008, inda ya fafata a gasar cin kofin duniya har sau huɗu. Haka zalika ya ci wa ƙasar ƙwallo a wasan ƙarshe da suka fafata na gasar cin kofin duniya da Faransa a shekarar 2022. Yanzu haka dai zai halarci gasar Copa America karo na shida kenan a tarihinsa, kuma na ƙarshe a ranar 20 ga watan Yuli, wadda za ta gudana a Amurka, inda ake sa ran Argentina za ta kare kambunta ko kuma akasin haka.
Sai daga wannan wasan zai rataye takalmin kenan.
Eh, daga wannan wasan zai rataye takalmansa. To a gurguje, kyaftin ɗin ƙungiyar PSG ta Faransa Marquinhos ya ce ba zai samu damar halartar wasan da ƙungiyar za ta yi da Monaco ba da kuma fafatawar da PSG za ta yi da Newcastle United a gasar cin kofin zakarun Turai sakamakon jinyar rauni da yake fama da ita.
Muna godiya, Shamsiya.
To na gode nima.
Yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
Madalla, barka da ƙoƙari. Sharhin jaridun na yau zai soma ne da jaridar Daily Trust ake wallafawa a Najeriya. Ta rawaito ofishin da ke kula da raya ƙasa ya ce yanzu haka akwai buƙatoci sama da 5,000 a sassan ƙasar da ya kamata a gaggauta gyarawa sakamakon lalacewar da suka yi. Jaridar ta ce sakataren hukumar Malam Shehu Ibrahim ne ya bayyana haka a zauren majalisar ƙasar jiya Alhamis, inda ya kara da cewa naira biliyan 3 da ake warewa hukumar kowane wata baya kaiwa, musamman ma idan aka yi la'akari da bukatocin da suke samu kowane rana. Kamar yadda Daily Trust ta rawaito, Malam Ibrahim ya buƙaci ƙarin tallafin kuɗi daga majalisar da ƙasashen waje masu bayar da tallafi domin gudanar da waɗannan ayyuka. A nan kuwa jaridar Punch duk dai a Najeriya ta ce a jiya Alhamis kamfanin man fetur a Najeriya zai kawo ƙarshen shiga da man fetur daga ƙasashen waje, kuma dukkanin matatan ƙasar za su soma aiki gadan-gadan. Punch ta ce kamfanin ya kuma yi hasashen nan da ƙarshen shekarar 2023 ɗin nan harajin da ake samu a ɓangaren samar da mai zai ƙaru zuwa naira triliyan 4 da biliyan 500. Sannan ya ce a cikin watan gobe za a kammala gyaran da ake wa matatar man birnin Fatakwal. To da wannan zamu leƙa Kamaru da jaridar Journal du Kamaru ta rawaito sashen da ke kula da ingancin kayayyakin abinci ya gargaɗi al'ummar ƙasar su mayar da hankali wajen yin sayayya a kasuwa bayan a bisa kuskure aka saki tan 2,000 na buhun shinkafa mai suna Butter Brand daga tan 10,000 da ba a kai ga tantance ingancin su ba waɗanda aka shiga da su ƙasar daga China. Sashen ya ce a halin da ake ciki shinkafar na yawo a yankunan arewa mai nisa da kuma Adamawu, inda ya gargaɗi hukumomin yankunan su yi taka tsantsan domin daƙile duk buhun da suka kama. Ganin cewa ko a cikin watan Oktoban da ya gabata shinkafar ta yi ta'adi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kamar yadda jaridar Journal du Kamaru ta ruwaito. Da wannan labari za mu leƙa India da jaridar Times of India ta ce a juma'an nan ne wata kotu a Qatar ta amince da buƙatar da India ta gabatar mata na sake nazarta hukuncin kisa da ta yankewa wasu tsaffin sojojin ruwa takwas da ta tsare a shekarar da ta gabata. Jaridar ta ce an kama tsaffin jami'an ne da aikata laifin leƙen asiri wanda suke yi wa ƙasar Isra'ila, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya tabbatar. Jaridar Times ta ce ma'aikatar harkokin wajen India ta bayyana mamakinta a game da hukuncin da aka yanke wa tsaffin sojojin, inda ta ce tana yin duk mai yiwuwa domin ganin an samu sassauci. To babban labarin da a yanzu haka ke ɗaukar hankalin jaridun duniya shine batun mutunta alkawuran da Isra'ila da Hamas suka ɗauka na sako mutanen da suke tsare da su, hanya ɗaya tilo da ake sa ran ta kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu. Ko da yake har zuwa safiyar Juma'an nan Isra'ila na ci gaba da kai hari a Gaza. To abin da ya sawaka kenan a sharhin jaridun na yau. Godiya nake.
An gaida Zainab Ibrahim. Bari mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda 'yan ƙasar ke kokawa kan tsarin kula da majinyata a manyan asibitocin gwamnati, la'akari da yadda suke ƙasa a gwiwa wajen bawa marasa lafiya kulawar da ta dace. Ko da yake da dama daga cikin majin waɗannan jami'an asibitoci kan muzanta waɗannan zarge-zarge, ko kuwa ma ba za a haɗu gaba ɗaya a zama ɗaya ba. Zainab Ibrahim ta kai ziyarar babban asibitin gwamnati da ke birnin Yawuri na jihar Kebbi, ga kuma rahoton da ta haɗa mana akai.
Yadda wata majinyaciya mai suna Fatima daga ƙauyen Turo ke numfashi sama-sama kenan a babban asibitin gwamnati da ke birnin Yawuri kafin rai ya yi halinsa. A yayin ziyarar da na kai asibitin, na tarar da Fatima shimfiɗe a kan gado, rai kukwai mutu kukwai, babu kowa a tattare da ita sai mai jinyar ta Zara'u, wacce a cikin yanayi na tashin hankali ta ce.
Bata warke ba kuma an yi magani, jiki bai koma da baya ba.
Shi kuwa mahaifinta Malam Umaru ya shaida mana yadda aka yi har ta tsinci kanta a wannan yanayi.
Tana fama da matsalan juna biyu. Na kawo ta cikin dare, sai aka ce mini sai an mata ƙarin jini. Na je na samo jini, an kasa suka ce sai an ƙaro, kuma ban warganta ba, na je na ƙaro. Abu na ƙarshe Suka ga kaman sai an mata awon TB. Ko da na kai ta wajen awon TB, na yi awa guda tana kwance, sai da na yi magana na ce don Allah a taimaka mini a duba min mai rashin lahiya. To abin da ke faru, abin da ya bata mini rai, ba su nuna mun ba su iyawa ba, sai da jikin yarinya ya ƙare babu ƙarhi, misalin ƙarfe 6 na maraice suka ba mu takarda mu je Birnin Kebbi.
To kuma da farko ka ce har ta samu sauƙi ta tashi ta
Ita da kanta ita ta je wajen awo, amma kuma daga baya sai ga abin ya lalace. Shi likita na yi magana da shi yake tunanin cewa da zai ƙara buɗe ta a yi mata tiyata, amma yana tunanin akwai abin da ya bari cikin cikinta shi ke sa ta kumburin ciki.
Abdulmalik Sani da ke kai kawo don ganin an kuɓutar da rayuwarta.
To ba su gaya mun ba, sai da ya ɓaci suka gaya mun.
Ta ya ka san ya ɓaci?
To in ba ya ɓaci ba za su tura mu a Birnin Kebbi ne?
Eh, haka ne, amma kai ba likita ba ne.
Haka magana yake. To yanzu dai mu muna fatan in dai akwai wani horon da za a yi musu, a yi musu.
Hakan ma na yake cibis da wani ma'aikaci a gidan mai martaba sarkin Yawuri, wato Zailani Suleiman, ga kuma abin da ya shaida mana.
Gaskiya babban asibitin mu da ke Yawuri General Hospital akwai ƙarancin kulawa gaskiya, saboda mun kai majinyata da dama muna ganin yanayin da suke ciki, ba su samun kulawa sosai gaskiya.
Ganin yadda ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa akan ma'aikatan asibitin, ɗaya daga cikin likitocin da ke babban asibitin Yawuri, Dr. Bulus Gode, ya ce akwai hanyar da ake bi kowa ya iya shigar da ƙorafi muddin an yi masa ba daidai ba.
So mun providing number samu na bango, akwai wanda ke da wani korafin da yin kama mishi daidai ba ya kira mu ya mana bayani.
To sai dai duk da koken da wasu ke yi, wasu sun yaba da irin kulawar da suka samu.
Ai mata tiyata ne mun lafiya ne, ba wani matsala. La ne kula da mutane.
Kenan ba matsala.
Ba matsala.
Kowace irin rawa gwamnati ke takawa don daidaita al'amuran asibitoci a jihar ta Kebbi? Yunusa Musa Ismail, kwamishinan lafiya na jihar kuma dallatin birnin Yawuri, cewa yake.
Kinga in babu rami me kawo maganar rami? Mun riga mun kira su, mun ja musu kunnen su kuma su hoke aikin su yadda ya dace. Kuma ni sani na suna nan suna hokewa yadda ya dace. Amma ina kira ga dukkan likitocin mu da ma'aikatan lafiyar mu na ake da asibitocin jihar Kebbi baki ɗaya, don Allah kowa ya mai da hankali ga aikin shi ɗaya.
'Yan Najeriya dai sun daɗe suna kokawa dangane da sha'anin kiwon lafiya a asibitocin gwamnati. Zainab Ibrahim, Lagos, RFI Hausa.
An gaida Zainab Ibrahim. To kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, a yau ma mun tattauna da editan jaridar Aminiya da ake wallafa ta a Najeriya domin jin wasu daga cikin muhimman labaran da jaridar ta kunsa a wannan mako. Kamar yadda za a ji a tattaunawar abokin aiki Nura Ado Suleiman da editan jaridar Salihu Makera.
Babban labarinmu ya duba bakar rayuwar da ke cikin karuwanci ne a Abuja. Mun tattauna da karuwan da suka bayyana rayuwar kunci da bakin ciki da dama da suke yi, da kuma mun tattauna da kawalan da suke haɗa su da abokan hulɗar su, sun yi bayanin su ma irin abubuwan da suke gani na takaici.
Duk da kuɗin da ake ikirarin cewa ana samu kenan.
Ana samu ba, sai kuma ma haɗin ba da bashi ta intanet, yadda tsarin karɓar basukan ke sa jama'a a cikin matsala. Misali, akwai wata mata da ce ta karɓi bashin miliyan 2, 1,300,000, amma sai ta biya 2,200,000, wato ta biya naira miliyan 900 kenan ƙari. Sannan akwai wanda suka ce sun kusan kashe kawunan su saboda tsangwaman da masu karɓar bashin suke musu. Sai kuma masana suka ce hukumomin da ya kamata su sa ido akan abin ba sa sa ido, wanda hakan ne ya sa hakan ke ci gaba da faruwa. Sai kuma mun tattauna da hakimin Lame, sarkin yaƙin Bauchi, game da halin tsaro da ake ciki, musamman garkuwa da mutane, inda yake cewa yanzu haka masu kuɗin yankin sun fara kala daga yankin. Sannan akwai cece kuce kan kashe naira biliyan 10 akan hanya mai tsawon kilomita 10 a Bauchi. Sai kuma baiwa Falasɗinawa tallafin naira miliyan 1 da shekara Usman Bauchi yayi. Sannan kuma mun yi nazarin wasu shari'un zaɓen gwamnoni da ake yi. A dandalin mun nishaɗi kuma mun duba sagarin da aka yi tsakanin Amdazi da Alhaji Sheshi kan batun ana badala a Kannywood. Sannan mun yi wani abu game da rasuwan darakta Aminu S. Bono.
To labaran ƙasashen ƙetare fa?
To labaran ƙasashen waje kuma mun duba yadda ake ci gaba da Isra'il take ci gaba da kai har-har ne a Gaza, duk da sun sa yarjejeniyar tsagaita wuta da cewa za a yi musayar kuma fursunoni, wanda abun ga alama ba zai yiwu ba, wanda da jiya ya kamata ma a ce an
An fara amma aka samu tsaiko.
To amma ƙarshe kila ko yau ko kuma sai abin da hali.
Da kuma buƙatar da Afirka ta gabatarwa Majalisar Ɗinkin Duniya ko Kotun Duniya cewa a kama shugaban Isra'ila da laifin yaƙi. Waɗannan su ne wasu daga cikin labaranmu na waje.
To akwai labarai na ban al'ajabi?
Eh, akwai labarin malajabi guda biyu. Ɗaya, wani mutum mutumi ne ya samu matsala a wani kamfanin yin gyaran kayan marmari. Aka tura wani mutum a kan ya sa ido a kansa, ya sai ya kawo mutumin ya murtsake shi haɗa a kayan marmarin a matsayin shi ma kayan marmari ne.
Ka ce da mutum ya samu taɓin hankali.
Shi abin da ma ake maka aiki nan, kwakwalwarsa ta rikice.
To babbar magana kenan.
Sai kuma Isra'ila da ta riƙa harba wa ƙasar ta rokoki bisa kuskure. Ta tsara ne za ta harba wa abin da to amma da yake tana amfani da na'urori ne, su ma na'urorin sai suka samu taɓin hankali suka riƙa harba na'urorin a rokokin a cikin ƙasar su.
To akwai labarai na wasanni ba?
Na wasanni akwai yadda Najeriya ta fara wasan neman gurbin zuwa cin kofin duniya da kafar hagu, ma'ana ta yi kunnen doki sau biyu, yanzu gashi ta koma ta uku a rukunin su. Wannan ya nuna cewa kila ko ta maimaita abin da ya faru a gasar da ta gabata wanda bata samu zuwa ba. To sai kuma mun duba cinikin kasuwar 'yan ƙwallo da za ta fara kankama a watan Janairu. Sannan mun duba sassautawa Newcastle da aka yi cewa za ta iya ɗauko aron 'yan wasan da suke buga gasa a Saudiya. Sai kuma a halin da golan Arsenal wato Aaron Ramsdale yake ciki na rashin tashi a wasa wanda ake ga zai jawo ya kasa tafiya gasar cin kofin duniya da wakiltan Ingila.
To barka da ƙoƙari, Alhaji Salihu Makera.
Wannan dai shiri ne da ke zuwa muku kowace safiyar Juma'a, amma saboda tangarɗar na'ura sai da yammaci muka kawo muku, da fatan za a yi mana aikin gafara. Bari mu je ga bitan kanan labaran da aka ji. Ministan cikin gidan Najeriya na bincike kan wasu jami'an kula da gidajen gyaran hali kan zargin taimakawa 'yan ta'adda. Ana zama ɗarɗar a Kano saboda shirin zanga-zanga da manyan jam'iyyun jihar NNPP da APC ke shirin gudanarwa daga gobe. Mayakan 'yan tawaye a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun yi ikirarin kame ƙarin yankuna a gabashin ƙasar. Idan muka ji a zagaye na biyu za ku ji kuɗin farko na waɗanda Hamas ke garkuwa da su a Gaza sun samu 'yanci yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta soma aiki a yau. Numfasa da wannan.
Ngithe ngisalungisa lokhu kwavela okunye kwahamba omunye. Ngithe ngisabheke lokhu kwavela okunye kwahamba omunye. Abantu abami ngiyabona konke, ngengane zami ngiyabona konke. Ngithe ngisalungisa lokhu kwavela okunye kwahamba omunye. Ngithe ngisabheke lokhu kwavela okunye kwahamba omunye. Abantu abami ngiyabona konke, ngengane zami ngiyabona konke. Ngiyile emtholampilo ngahluleka, ngiyile ezinyangeni ngahluleka, ngiyile kodokotela ngahluleka. Abantu abami ngiyabona konke.
Masu sauraro, a butu kuke sauraro daga ƙasar Afirka ta Kudu, kuma kai tsaye ne daga nan sashin Hausa na Radio France International kan mita 16. Masu sauraronmu a Kamaru na kama mu ne kai tsaye ta kafofin FM. Idan kana kuma sin ƙasar Ghana, ka lalbi Alfa Radio, za ka saurare mu ta kafar FM.
Kodwa dlozi lami ukuphi makunje, kodwa mama wami ukuphi makunje, kodwa dlozi lami.
To.
To madalla, an gaida Abutu daga Afirka ta Kudu. Bari mu je labaran a zagaye na biyu kenan. A karon farko cikin kwanaki 7, gumurzu da ake yi tsakanin mayaƙan Hamas da dakarun Isra'ila da ke ruwan wuta a Gaza ya tsaya bayan da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu ta fara aiki da safiyar Juma'an nan da ta gabata, wato 24 ga wata. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wayewar gari yau Juma'a, Isra'ila ta tsagaita kai hare-hare a Gaza bayan shafe makonni 7, a daidai lokacin da ƙasashen duniya suka zira ido na ganin ko za a cimma matsaya ta gari, wanda hakan zai kawo ƙarshen asarar rayuka musamman a yankin Gaza. Kamar yadda aka kulla yarjejeniyoyi a halin yanzu, Hamas ta saki 'yan Isra'ila 13 da kuma 'yan ƙasar Thailand mutum 12 da take tsare da su domin musanya da fursunonin da Isra'ila ke tsare da su. Mutanen dai sun samu rakiyar hukumar agaji ta Red Cross zuwa iyakar Masar. A wani ɓangare kuwa, motoci 300 ne ɗauke da kayan tallafi da suka isa zirin Gaza, yayin da wasu alƙaluma ke bayyana mutuwar 'yan jaridu 63 tun farkon wannan yaƙin wanda Isra'ila suka hallaka. Ƙasashe da dama ne dai suka fara kwashe al'ummar su daga yankin Gaza. Ƙasar Rasha na cikin ƙasashen da suka fara kwashe 'yan ƙasar su, kuma zuwa yanzu mutane 750 suka samu komawa gida, in ji ministan agaji na ƙasar. Kazalika a ƙasar Turkiya, ta bakin ministan lafiya Fahrettin Koca, ya ce a yau Juma'a za a ci gaba da dawo da 'yan ƙasar.
An gaida Murtala Ibrahim. To a halin da ake ciki, rahotannin da ke shigo mana yanzu nan sun ce Hamas ta sako ƙarin Isra'ilawa 22 a bayan tsagaita wuta da aka yi. An ga yadda wasu tankokin yaƙin sojojin Isra'ila da motoci masu sulke ke ta ficewa daga arewacin Gazan yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki hudun ta fara aiki. Rahotanni sun ce akalla motoci ɗauke da kayan agaji 60 sun shiga Gaza ta mashigar Rafa kusa da iyaka da Masar, a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin. Isra'ila ta ce takwas daga cikin motocin na agaji ɗauke da man fetur ne, inda za a riƙa kai lita 130 a kowace rana. Ministan harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta gana da Firaministan ƙasar China Li Qiang yau Juma'a a birnin Beijing. Hukumomin ƙasashen biyu za su mayar da hankali kan yaƙin Isra'ila da Hamas da musayar ilmi da al'adu tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar China na daga cikin ƙasashe da ke kyakkyawar hulɗa da ƙasar Faransa a fannoni da suka shafi kasuwanci, musayar ilimi, duk da cewa China ta kasance aminiya ga ƙasashe da Faransan ke adawa da siyasar su, musamman ƙasar Iran. Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci China ta bayar da cikakken bayani game da wata nau'in cutar numfashi da ke ci gaba da yaɗuwa a sassan arewacin ƙasar, bayan da bayanai ke cewa yanzu haka akwai irin waɗanda suka harbu da wannan cuta da kaso mai yawa a na wato ƙananan yara. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce ta aiki wa China buƙatar samun cikakken bayanai kan cutar a hukumance bayan samun rahoton tarin ƙananan yara da suka harbu da cutar, wadda har zuwa yanzu China bata bayar da bahasi kan zubin cutar ko kuma salon yaduwar ta ba. A makon jiya hukumar lafiya ta China ta shaida wa manema labarai cewa yaduwar cutar ta sarkewar numfashi na da nasaba da yadda aka janye dokokin kulle kan COVID-19 da mahukuntan ƙasar suka yi a yankin, sai kuma cutar danshi da ke damun ƙananan yara da kan sarƙe musu lumfashi, wanda ya kai ga tururuwarsu zuwa asibitoci. Birnin Beijing, fadar gwamnatin China da ke yankin arewacin ƙasar, yanzu haka na fama da matsanancin sanyi da ake sa ran a iya samun maki ƙasa da sifiri a Juma'a, yayin da hasashen masana yanayi ke ganin sanyin zai ci gaba da ƙaruwa har zuwa ƙarshen watan gobe.
An gaida Azima Bashir Aminu. Kamar yadda aka ji a farkon shirin, gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara bincike kan wasu daga cikin manyan jami'an kula da gidajen yarin ƙasar da ake zargi da haɗa baki da 'yan ta'adda. Shamsiya Haruna ta kawo mana ƙarin bayani. Ana zaman ɗarɗar a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sakamakon yadda manyan jam'iyyun jihar wato biyu, wato APC da NNPP, suka tsayar da Asabar a matsayin ranar da dukkanin ɓangarorin biyu za su gudanar da wata zanga-zanga a jihar. Wannan na zuwa ne bayan da hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na korar Abba Kabir Yusuf daga kujerarsa tare da ayyana Nasiru Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris wato da ya gabata.
Labarin kenan a halin yanzu daga nan sashin Hausa na Radio France International. Lokaci ne na labaran tattalin arziki kai tsaye, muna tare da Usman Ibrahim Tuno Attajiri.
Ahmed, barka da fama.
Jamuje.
Bari mu faro labaran na tattalin arziki daga gabacin Afirka. Wato gwamnatin ƙasar Kenya ce ta shirya tsaf domin sayar da waɗansu kamfanoni 35 ga hannun 'yan kasuwa. Shugaban ƙasar ta Kenya ne ya shaida wa jami'an hukumar kula da hada-hada hannun jarin ƙasar a wani taro da suka yi a Nairobi, babban birnin ƙasar.
Haka.
Gwamnatin ƙasar ta ɗauki wannan mataki ne bayan ta canza dokar da ta hana sayar da kadarorin gwamnati a watan da ya gabata. Shugaba William Ruto ya ce ƙasar ta fada cikin matsalolin kuɗi, don haka ya zama dole ta rage waɗansu nauyuka a kanta, ta sayar da waɗansu kamfuna a hannun 'yan kasuwa.
Bayan da suka yi ɗan gyara ga doka
Ga doka ba, eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. To idan muka je ƙasar Uganda kuwa, kayayyakin kofi da Uganda ke fitarwa a watan Oktoba yana karuwa zuwa kashi 3.4% a kowace shekara, wanda shine wani babban amfanin gona a kudu maso yammacin ƙasar da ya taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda hukumar kula da koko ta ƙasar ta bayyana a cikin wani rahoto nata. Uganda ita ce ƙasa ta da tafi kowace fitar da ɗanyen kofi a nahiyar Afirka, kuma kuɗaɗen da ake samu suna taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Rahoton hukumar ya ce ƙasar da ke gabacin Afirka tana tura kimanin buhu 470 a kowane wata mai nauyin kilogram 60 a ƙasashen waje na kayayyakin da ake haɗa kofi daga gare su.
Suna da yawa na wato Usman, a wani labarin, ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen gabashin Afirka ne fa ta shigar da ƙasar Somaliya cikinta a matsayin ƙasa ta takwas a wani ƙoƙari kenan na bunƙasa kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen yankin.
Kwarai da gaske. Tsakanin ƙasashen kenan. To wannan kuma cewa kamfanin Tesla ya shirya domin zuba dala biliyan 2 don kafa masana'antu a India idan gwamnati ta amince ta karɓi kashi 15% na rangwamen da aka samu a motocin da za a kera a shekaru biyu na farko a wannan shekara. Kamfanin wani katafaren kamfani ne da ke Amurka wanda ya kware wajen samar da motoci masu amfani da wutar lantarki. Yanzu haka dai kamfanin da ke Amurka ya tunkari gwamnatin ƙasar India idan ta amince da wannan matsayi na kashi 15 cikin riba da za a samu a farkon shekara biyu. To ma'aikatan kamfanin Amazon sun fito zanga-zanga da yajin aiki a wurare daban-daban a nahiyar Turai a yau Juma'a, a yayin da zanga-zangar adawa da ayyukan babban kasuwancin e-commerce na Amurka ke ƙara samun karɓuwa a ƙasashen Turai. To zanga-zanga za ta ɗauki tsawon kwanaki 2, wato jiya da yau, a dukkanin ƙasashe 30 na nahiyar Turai inda suke adawa da wannan shiri, wanda suka ce yana kawo musu tarnaƙi da kuma ci gaba wajen samun yadda suke gudanar da ayyukansu a nahiyar Turai. Wato suna buƙatar dole a yi garan bawul. Sun gudanar da wannan zanga-zanga ne a daidai lokacin da ake bikin ranar Juma'a mai kyau, inda ake saye da sayar da abubuwa da dama da harar kasuwanci ba kasa a wannan ne dillalai da dama ke rage farashin kayayyakin su domin sauwaƙa wa mutane su samu sauƙin sayan abubuwa.
Ana Turawa kuma bakar Juma'a.
idan muka je kuma Idan aka je, Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci wani taro a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Laraba a yau Juma'a 24 ga watan Nuwamba, inda suka mai da hankali akan yadda za a rage hayaƙin da jiragen sama ke fitarwa domin ɗumama yanayi. So amma sai dai kamfanonin jiragen sama na duniya sun hau kujerar naki akan wannan mataki da ake shirin ɗauka. Kamfanonin jiragen sama na fuskantar matsin lamba tun a shekarar da ta gabata domin ganin cewa su ma sun yi wani abu domin ganin cewa sun rage hayaki mai gurɓata yanayi da suke fitarwa a halin yanzu.
Kasan duniya na ta ƙoƙarin ganin cewa
lalle fa za a shawo kan wannan ɗumamar yanayi ba, ƙwarai da gaske.
Saboda ɗumamar yanayi da ake fuskanta. Muna godiya, Usman Ibrahim Tunau. Har yanzu dai zan bar ku da Usman ɗin da shirin ra'ayoyin ku masu sauraro.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka ku da warhaka. Barka mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na ra'ayoyin ku masu saurare na wannan rana. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Usman Tunau. To kamar yadda kuka sani, yau ranar Juma'a ce. Rana ce da muke baku dama ku tofa albarkacin bakin ku akan abubuwan da suke ci muku tuwo a ƙwarya. Yanzu za mu fara da ra'ayin malami na farko wanda zai bayyana mana sunansa da kuma ra'ayinsa.
Assalamu alaikum shashin Hausa na gidan Radio Faransa, sunana Usman Maidala Bosheri ta Damagaram a Nijar. Yau mun shigo na kafa ta gidan Radio Faransa mai albarka domin mu faɗi abubuwan da suke cinye mana tuwo a ƙwarya na irin halin da ake ciki a Gaza, wato irin na rasa rayukan ƙananan yara da ake yi da ma mutane wanda suke ƙoƙarin tsallake ƙasar domin su samu mafaka ta kariya na bisa kan yaƙin da ake yi Isra'ila da Filistin. Za mu cewa al'ummar duniya kamata ba ma wai ƙasashen yankin Laraba ba kaɗai, har da ma ƙasashen Afirka da ma ƙasashen Turai su mai da hankalin su bisa kan ceto wa'annan al'ummar da halin da suke ciki a ciki. Na gode, suna na Usman Maidala Bushiri ta Damagaram a Nijar. A tashi lafiya rediyo na.
Hausa na Radio Faransa International. Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da dama da kuke ba mu a yau Juma'a, muna tofa albarkacin bakinmu akan abubuwan da ke ci mana a tuwo a ƙwarya. Zan yi amfani da wannan dama na nuna farin ciki na akan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyar Hamas domin baiwa ƙungiyoyin agaji damar kai kayan tallafi a yankin zirin Gaza na ƙasar Falasɗinu. Hakika hakan abu ne mai kyau kuma abun farin ciki ne. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan ƙulla yarjejeniya da aka yi tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyar Hamas hakan ya zama alkhairi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma ina taya dukkanin al'ummar musulmin duniya murnar wannan rana ta Juma'a da fatan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan rana baki ɗaya.
Radio Faransa International, mai magana Awal Sha'ibu Amfani daga Minna, jihar Niger a Najeriya. Dangane da dama da kuke ba mu a yau ranar Juma'a, yau zan yi tsokaci ne ko kuma jan hankali akan al'ummar jihar Kano, musamman tsagin Gandujiya da kuma tsagin Kwankwasiya. Na ji ana raɗe raɗin za a fito zanga-zanga ta manyan jam'iyyun guda biyu. To don Allah a mai da wuƙar kube, ganin cewa zanga-zanga babu abin da za ta kawo sai tashin hankali. Garin Kano garin kasuwanci ne, gari ne na al'umma, gari ne na zaman lafiya. Ba mu fatan wata tashin tashina ta biyo baya a bisa wannan zanga-zanga da manyan jam'iyyu suka ƙudiri aniyar yi a gobe Asabar. Na gode Radio Faransa, suna na Awal Sha'ibu Amfani.
Warahmatullahi barakatuh RP labaran Hausa. Na farko dai kakin fara magana, ni na Isa Abubakar Tsoho mai barka a uluma mada ya mai. Yau jama'a kun ba mu lokaci mu ɗebi albarkacin bakin mu. To ni dai ra'ayi na gudana wanga ya rangadi da caniye na farko, Ubangiji Allah ka bar sa kuma abin da kashi Allah sa ai daidai ba da ban haka nan kuma talaka suna ji ga jiki fa a yi a sassata kuma da in dai ya ce demokurasi ta zai gyara, an ga gyara ta a makar da kwamitin nan na littijin ne, kwamitin na littijin ne suna gyara ƙasa da shi da asambili duk aikin su guda. Abin da an ra'ayina kenan. RP ina gaishe ku, sannan ku ƙoƙari gaba dai gaba dai har koma baya.
Sashen Hausa na Radio Faransa. Mai magana mataimakin shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a Usman Manuka da kanan mai rawar Funto a cikin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Yau Juma'a rana ce da wannan gida ke ba mu dama wajen tofa albarkacin bakinmu tare da kai kokenmu ga shugabanni ko wakilai namu na al'umma. A yau ina so in yi amfani da wannan dama domin in kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya da mu ci gaba da yin addu'o'i na samun zaman lafiya da kawo ƙarshen wannan zalunci na shugabanci da ake mana. Ganin ya kamata a ce an kawo ƙarshen duk wani abu na zalunci a Najeriya, domin halin da talaka ke ciki ba shi shugabanni ke duba ba. Duba da matsalar tsaro ga talauci da yunwa da ke addaban mutane. Amma shugabanninmu ba wannan ke kansu ba, su dai fatan su shine kare kujerunsu. To don haka muna kira ga shugabanninmu da ku ji tsoron Allah, kuma ku sani wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye ku akan yadda kuke shugabantar al'umma, domin Allah shi ke sakayya akan dukkanin abin da kuke tafiyar da shi na mulkin ku.
Sashen Hausa Radio France International. Sunana Rabiu Nuhu na Buka daga ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya. Muna godiya da irin damar da kuke ba mu muna faɗin albarkacin bakinmu musamman a ranakun Juma'a kan abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. To alal hakika tashe-tashen hankalin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya wanda yake ci gaba da laƙume rayukan al'umma shine babban damuwar mu akan abubuwan da suke faruwa. Muna kira da ainihin shugabannin ƙasashen musulmi da ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata a ce sun yi dukkan mai yiwuwa domin ganin sun kawo ƙarshen wannan tashin hankali da yake ci gaba da laƙume rayukan al'umma. Duk da yake mun ji cewar da Isra'ila da Hamas yau Juma'a ne suke sanya hannu akan wata Yarjejeniyar da za su rattaba hannu ta tsagaita wuta. To muna fata Allah sa wannan yarjejeniyar da za su rattaba hannu ta zama sila kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ke laƙume rayukan mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani, musamman 'yan uwa mata da yara ƙanana. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen musulmi da ma duniya baki ɗaya. Rabiu Nuhu na Buka da ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya.
Assalamu alaikum Radiyon France. Mai magana Alhaji Ila Kimi babban katami na biyu ƙasar Buza cikin Rijiyar Tawa. Ra'ayina na yau ine ma musulmin duniya faɗin duk duniya ine musu barka da safiyar Juma'a. Allah ya samu sallaci sallar Juma'a lafiya. Alherin da a ciki Allah ya ba mu shi. Duka musulmi ina fatan ai sallar Juma'a lafiya. Ine muku fatan alheri. Mai magana Alhaji Ila Hakimi babban katami na biyu ƙasar Buza cikin Rijiyar ta wajen Boriya Nijar, Radiyon Faransa na ji da gari.
Sashen Hausa na gidan Rediyon France International, kuna tare da haɗabi mai kwamfuta mai yama Local Government Kebbi State Nigeria. To da farko ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulman duniya fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya, da fatar Allah Ubangiji ya karɓi ibadun mu baki ɗaya. Baya ga haka ina kira akan wannan tsagaita wuta da aka yi a birnin Gaza, kamata yi a ce wannan tsagaita wuta zan shine na ƙarshe domin a samu daidaito tsakanin Isra'ila da kuma Hamas, domin gaskiya an daɗe ana zubar da mutuncin al'umma, musamman wasu a raba su da gidajensu, wasu kuma a yi musu kisan da basu ji ba basu gani ba. A ƙarshe ina addu'a albarkacin wannan ranar Juma'a, Allah Ubangiji ya yi wa musulmi da musulunci kariya a dukkanin faɗin duniya baki ɗaya. Suna na haɗabi mai kwamfuta mai yama Local Government Kebbi State Nigeria.
Mai magana shugaban ƙungiyar Muryar Talaka reshen karamar hukumar Mani, jihar Katsina, Najeriya, Kwamarar Taso Ilyasu Magami. A muna yaba ƙwarai da gaske bisa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimmawa tsakanin Isra'ila da Hamas wajen ganin cewa an shigar da kayan agaji da kuma ba da damar fitar da marasa lafiya daga halin da suke ciki. Kuma muna kira ga ƙasashen duniya, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran manya-manyan ƙasashe da ke da faɗa aji a duniya, da ya kamata su yi amfani da wannan dama wajen ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Hakan kuma ba zai samu ba har sai an tabbatar da cewa an ba su wa'annan Falasɗinawa ƙasarsu, a tunda Isra'ila ƙasarsu daban, to su ma ya kamata a ba su ƙasarsu wadda take cin gashin kanta. Wannan shine zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas ta Tsakiya da ma kuma su Falasɗinawa, domin ci gaba da ainihin mamaya da Isra'ila ke yi shi ke jawo irin wannan matsala. Muna kira da a cimma matsaya ta dandalin domin samun zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan Magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina yi ma al'ummar musulmi barka da juma'a da fatan kowa ya juma'a lahiya. Ƴan uwan mu musulmi Falastinawa da a cikin wani kunci, Ubangiji Allah ya sauƙaƙa musu wannan kunci. Allah ya musu jagora ya hishe su daga hannun maƙiya. Sannan ina to albarkacin bakina akan shugabannin soja da ya juyin mulki, an ce ya yi ziyara Mali. To Mali ta ɗaya a ƙasar ziyara, ga ƙasashe maye-maye wanda za a samu arziki sun ce suna fama da kunci. To ina la ziyarci ƙasashe maye-mayen ƙasashe, amma ya koma hayan Mali, da mu da Mali ba duk ɗaya ba, har ma akwai inda mun kaɗara Mali tun da mun hita kwanci hankali wani ɓangare. Da haka muna kira gare shi, shi san inda dare ya mishi, shi ƙoƙarin shi shirya da waɗanda zai shirya da su in shi na son a tai tare a tsira da mutunci. Suna na Mamma Abdullahi Kaka, gaba dai gaba dai RF.
Radio Faransa mai albarka, suna na Amar Soja ɗan Nijar, ni mutumin Tsamkaka ne cikin jihar Sandar, amma yanzu ina Travelers Capital Lallabe. Mun gode da waga dama da kuke ba mu ta ranar Juma'a domin faɗi matsalolin da suke ci mana tuwa ƙwarya. To dai ra'ayina na yau jinjina ce ta musamman ga Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar, da wannan ziyara ta ban girma da ya yi makwabtanmu, ya kai wa takwaran shi na Mali Assimi Goïta, ya kai mishi ziyara. To Allah Ubangiji ya sa ga ziyara, Allah ya sa yadda ya je lafiya Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya sa a yi ziyara lafiya, a yi aiki lafiya, a kare lafiya, kuma Allah ya ƙara mana danƙon zumunci tsakaninmu da makwabtanmu 'yan ƙasar Mali.
Allah Ubangiji ya sa ya je lafiya ya dawo da shi lafiya. Allah ya dawo mana da shi gida lafiya, ya dawo cikin iyalan shi lafiya. Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ya kare mana shi. Allah ka zama da ƙasar mu Nijar lafiya da sauran makwabtan mu ma da sauran ƙasashen mu na musulmi ma, duka ƙasashen mu na Afirka. Allah ka zama da mu lafiya. Duk inda ake tashin hankali Allah ya kama mana ɗauki. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya, Radio Faransa.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Muna fara gabatar da godiya gare ku Rediyon Faransa da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu. To da yake yau rana ce ta Juma'a, muna faɗin ra'ayoyinmu. Da yake ku kafafen watsa labarai ne masu amfanin al'ummar duniya gaba ɗaya. Sama ga shekara 30 baya, gidan rediyon Kaduna shina watsa wani shiri wanda ake ce masa Masu Hikima Sun Ce. To yanzu na maishe su a zamanance, wanda ya shafi mu'amalan mutane da siyasa da sha'anin tsaro da sauransu. Yanzu haka kafafen watsa labaranmu nan suna saka su a rediyo. Don haka kuma idan kuna da buƙata haka, sai ku duba a YouTube, sai ku rubuta Masu Hikima Sun Ce, za ku samu sabbin kasusuwa na hikimomi waɗanda ni yi. Kowace kalma daga ciki tana dacewa da wani rahoto naku wanda kuka saka a cikin rediyo. Da haka idan kuna da buƙata sai ku duba. Daga Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri.
RFI Hausa, mai magana kakakin al'ummar Nasarawa ya M na Ibi dan mutan Ajaga, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa, mazauni a nan birnin Kano. Alhamdulillah, duba da yau take Juma'a, ƙofa a buɗe take. RFI Hausa, muna godiya da damar da kuke ba mu muke tofa albarkacin bakin mu a kowace ranar Juma'a. Ina yi wa 'yan uwa musulmai da fatan kowa ya sallan Juma'a cikin koshin lafiya. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya samu gama da duniyar lafiya. Sannan ina son amfani da wannan dama na taya wato mai girma gwamnanmu na jihar Nasarawa, Excellency Injiniya Abdullahi Sule, game da samun nasarar da ya yi a kotun ɗaukaka ƙara da aka yi jiya a Abuja. Alhamdulillah, alhamdulillah, mai girma gwamna, insha Allah shekara 8 ɗin na sai ka yi ta alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk masu neman su ga bayan ka, insha Allah ƙaryan su su sai dai mu ga bayan su alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah mai girma gwamna sai ka shekara 8 ɗin, Allah kuma ya dafa maka, Allah ya dafa mana mai girma gwamna. A ci gaba da ayyuka tukuru, musamman yankinmu na garin Ajaga, Nasarawa Local Government. Na gode a RFI Hausa, ku tashi lafiya.
Sashin Hausa Radio France International, mai magana Mai Lambu Mai Arsenal Karofi Lafiya, jihar Nasarawa. Yau zan yi tsokaci ne a game da wannan gada da ke Kofan Kaura a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Wallahi wannan gada gaskiya muna fama da rashin ainihin hanya na wucewa, musamman in an yi ruwa komai kankantar shi, insha Allahu zaka ga wannan gada ruwa ya cika shi dam, yara da yara dubban yara wallahi ba su tafiya makaranta ranar, sai dai su yaƙuri. Gwamnatin jihar Nasarawa, ku yi basa don Allah don Annabi. Ina sake kira ga manyan masu kuɗi na jihar Nasarawa da manyan attajirai su sa hannu a cikin wannan tafiyan nan don Allah don Annabi, don girman ma'aiki, a yi ƙoƙari a mana wannan gada mai bisa, shine zai kawo mana karken rashin tafiya makaranta da yara suke fama da shi da damuna. Allah Ubangiji ya kawo mana wannan, zai share mana wannan hawaye. Yunkurin da attajirai da su yi shine insha Allah gwamnatin jiha za ta sa hannunta dumu-dumu a ciki.
Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin na yammacin yau. A madadin ɗaukacin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shirin, sai injiniyanmu Ibrahim Tukur Kefi, Usman Tunau ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na Radio France International.
An gaida Usman Ibrahim Tunau da namijin ƙoƙari. Masu sauraro, bari mu je ga bitan kanan labaran da aka ji tun farko kafin karkare shirin baki ɗaya. Mun ji ministan cikin gidan Najeriya ya sanar da fara bincike kan wasu jami'an kula da gidajen gyaran hali kan zargin taimakawa 'yan ta'adda. Ana zaman ɗarɗar a Kano da ke arewacin Najeriya saboda shirin zanga-zanga da manyan jam'iyyun jihar NNPP da APC ke shirin gudanarwa daga gobe. Mun ji mayaƙan 'yan tawaye a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sanar da shirin ko kuwa kame ƙarin yankuna a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Rukunin farko na waɗanda Hamas ke garkuwa da su a Gaza sun samu 'yanci a yayin da Isra'ila da Hamas ɗin suka tsagaita buɗe wuta, inda tuni ma Hamas ta sake sauko Isra'ilawa 22 a ɗazu-ɗazun nan. Da haka muka kawo ƙarshen shirin baki ɗaya, sai can da ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, inda za mu zo da wasu sabbin labaran. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin iso muku, musamman babban editan mu Bashir Ibrahim Idris, sai Nura Ado Suleiman da ya hidima, da Shamsiya Haruna, sai Usman Ibrahim Tunau da Murtala Adamu. Ibrahim Tukuru Kefi ne ya daidaita mana sauti. Ni Ahmad Abba da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa sai an jima mu.